Barka da zuwa channel namu na Fact TV. Idan wannan shine zuwanka karo na farko, kar ka manta ka mana subscribing, sannan ka buɗe kararrawan sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mu ɗora sabon shiri. Mun gode. Gaskiyan da ya kamata ku sani game da kimiyya kashi na 12. Yau za mu yi magana ne akan abinci masu gina jiki. Abu guda ɗaya zai nuna cewa kai kana cin abinci mai gina jiki shine kiɓa. Kai, ba gaskiya ba ne, shashatan Afrilu na muku. Kiba baya nuna cewa mutum yana cin abinci mai gina jiki. Abun da yake nuna hakan shine barin idonka da kuma kwakwalwanka buɗe gaba ɗaya yini a wurin aiki ko kuma a makaranta ba tare da ka ji kasala ba. Amma idan kullum baka iya jin lectures na awa 3 sai ka ji ka gaji kuma kana jin bacci, to bro, ya kamata a ce ka canza abubuwan da kake ci. Ya kamata kana cin abinci wanda yake ɗauke da sinadarin carbon da kuma sinadarin protein, domin su ne kaɗai za su iya daidaita sigan da yake jikin jininka. Sannan sai ka kiyaye abinci masu yawan spices, wato abinci mai yaji ko kuma abinci mai ɗanɗano mai ƙarfi, saboda za su sa ka ji yunwa da wuri. Na san wasu za su tambaya, ta yaya za su sa ka ji yunwa da wuri? Ku biyo ni a YouTube mai suna Young Booster 01 domin jin amsan wannan tambaya. Misalan abincin da za su baka duk wani abun da kake buƙata a jikinka sun haɗa da ayaba, peanut, kwai da dai sauransu. Shi yasa wani lokaci nake cewa garin kwaki ya fi pepper soup. Kai, kwantar da hankalinka, ba daɗi nake nufi ba. Ina nufin wurin jimawa a cikinka bai narke da wuri ba. Balle yasa ka ji yunwa da wuri kamar baka ci abinci ba. Amma a daɗi kam kowa zai zaɓi pepper soup mana, who no like better thing? Saboda abinciccika masu ɗanɗano mai ƙarfi irin su yaji, chilies, pepper, attaruhu da dai sauransu suna sa abinci ya narke da wuri a jikin ciki. Hakan yana faruwa ne saboda wayannan abincicika suna da wani sinadari da ake kiran shi capsaicin. Shi wannan sinadari mai suna capsaicin yana riɓanya aikin abubuwan da suke narka abinci a cikin ciki kuma ya ƙara sinadarin narkewan abinci ya yawa a jikin ciki. Capsaicin dai wani sinadari ne da ake samu a jikin chilies ko pepper wanda yake sa zaka ji kana wani irin gyatsa da yake fitar da gas, kuma shi ne yake sa su suke da zafi a ɗanɗano. Ba za mu ce capsaicin bai da amfani ba, saboda komai da ka sani yana da nashi amfanin. Sannan ɗaya daga cikin amfanin capsaicin shine yana kashe bacteria. Amma kuma idan kana cin abinci mai capsaicin, ka tabbatar da cewa zaka ci abinci sau 5 a kowace rana. Idan ba haka kuma za ka kamu da ulcer. Mutane da yawa sun sha yin sahur da abinci mai capsaicin a Ramadan, suna tunanin ko sun ci abinci mai daɗi ne, wasu ma har status suke postawa. Daga ƙarshe kuma su ne za su zo suna kukan yunwa kamar marayan jaba, sannan kuma suna lankayawa ulcer sheri. Ba wai yunwa ne kai tsaye yake jawo ulcer ba. Kai, za mu iya cewa ma ba yunwa bane sanadiyan ulcer, wanda mutane da yawa sun ɗauki hakan a matsayin dalilin su na kin yin azumi. Idan kana so ka ji abun da yake jawo ulcer, ka bi ni a YouTube channel nawa Hallau mai suna Young Booster 01, sannan kar ka manta kai subscribe, sannan ka buɗe kararrawar sanarwa.